Idan matarka ta ce tana son ka, mece ce alama? Ta bi umarninka ko? Eh? Ta yi abin da kake so a cikin gida, ta bar me abin da baka so. Tana son ka kenan ko ba ta son ka? Amma ta iya rangada waƙa ta ce mai gida ina son ka, amma ba kai saka mata umarni ta bi ba, ba kai saka sa mata doka ba ta karya ba. Amma za ta maka waƙa ta waƙe ka ta ce mai gida ina son ka. Wacce ce soyayya ta gaskiya? Ta farko ko ta biyu? Ta farko. To saboda haka idan mun ce muna son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shin waƙa ya kamata mu zo mu yi ta biki ko kuma biyayya za mu yi masa? Hakan wannan shi ma Allah ya gaya mana. Saboda haka mu masa biyayya shine ko da mu fito a bakin mu mun ce muna son manzon Allah ba, jikinmu ya nuna, aikinmu ya nuna. Wani a suturarsa kawai za ka gane cewa wannan yana son manzon Allah kuma yana bin sa. Haka ne? A suturarsa kawai. Wani a maganarsa za ka gane lallai wannan yana son manzon Allah sallallahu alaihi kuma yana bin sa. Ba sai ya fito ya gaya maka da baki ina son sa ba, a aikace. To wannan shine abin da ake so.